Ita Nana Aisha tana daga cikin matan Annabi Muhammad wanda yana girmama ta kuma tana girmama shi. Kuma ita ne kaf a cikin matan, wato ita ne a budurwa, duka sauran zawarawa ne in an muku tambaya. To an bar gidantan saboda shi ne kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan kabarin da kuke gani na gidan Nana Aisha, kar ku yi tsammanin a cikin masallaci ne. Mu al'umma manzon Allah, ma'aikin Allah shine ya ce ba a yin masallaci, wato a yi kabari a cikin masallaci. Gidan in kun lura akwai fencing ɗin, katangan wato daban ne da jikin masallaci. Yana nan ne masallaci ya bi gefen shi hakan nan shikenan ya yi zigzag. Amma gida ne wannan ɗakin Nana Aisha. Kamar yadda tarihi ya nuna, wannan masallacin Madina ya taɓa gobara, ya taɓa ƙona shi saboda wani a sakamakon wani mai kula da masallacin bai zo ya, akwai fitila wanda ake sakawa na ice, za a naɗa auduga a jikin ice. In aka naɗa a jikin ice kamar gora, to in an naɗa, to za a je a yi hooking ɗin wannan daman gidajen. Kamar yadda kuka ga lantarki da aka zamanantar da shi ɗin nan, to kowane kusurwa akwai wutan, an saka wurin da za a saka wutan, sai aka jera su ratatatata, sai ya zama abun sha'awa. To shi mutumin ya ɗauka ya tunani ya kashe wutan, ashe bai kashe ba. Garin yaya wuta ya kama, hayya hayya yana ƙoƙari ya kashe kafin fire service su zo su kashe. A tun lokacin akwai fire service ɗinsu, amma ba irin na wannan mota ba. Saboda haka ya yi ƙoƙari ya zo garin kashewa, Allah ya karɓi kwanan shi, ya yi shahada a cikin wutan. Wutan ina hasan da masallacin wato ya ƙone. A daga ciki, tun da ba tarihin nake yi ba, da na gaya muku sarakunan da suka ba da gudumawa aka zo aka yi gyara wannan masallaci, da ƙofofi da suka kawo gudumawa, sa'annan da rufi da suka kawo. Da na gaya muku sarakuna, amma ba tarihi nake yi ba. Abinda nake so na nuna muku, wato ina so in gaya muku Sayyida Aisha, Nana Aisha Ummul Muminuna, ita ce uwar muminai. Idan an muku tambaya wace ce budurwa a cikin matan Annabi Muhammad, ku ce Nana Aisha. Abu na uku, suka ce wannan masallaci ɗin akwai wurare da yawa na tarihi a ciki. Idan ka shiga Babul Malik, Babul Malik akwai wani sahabi na Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi gonan shi akwai rijiya a gonan shi. To rijiyan da yake gonan shi nan, sai aka ce to ga masallaci ya shiga, ka sai da. Ya ce ba zan sayar ba. To tun daga gwamnati ne, sai ce abinda nake nufi ba tawaye nake so na yi da gwamnati ba, amma abinda nake nufi ba zan sayar ba idan masallaci zai shiga cikin wurin. Ina so ku mini alfarma a sa wani alama, ko da masallaci ya shiga wurin, rijiyan nan ban yadda a shafe ta ba, ina so nima in zama ina samun lada a ciki. To shine da aka zo ana yin tiles rijiyan, in ka shiga daga kofan Babul Malik, ka tambaya ka ce a Madina ina ne Babul Malik, in ka irga fila ɗaya, fila irin wanda malama na Nisa'u Suna da take jingine a jiki shine fila. To na Madina masallacin, in ka irga fila ɗaya ta kofan Babul Malik, in ka irga ɗaya, biyu, uku, huɗu, to in ka je na huɗu ka ɗaga kafet, kana ɗaga kafet to za ka ga shatin a ƙasan kafet ɗin, za ka ga shatin wato rijiyan yana nan, amma babu ruwa, an yi alaman tiles ne.